Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna A Dalilin Kishiya. Kashi na 18. Na marubuciya Sakina Yazid wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Lafiya kalau aka gama biki, mahaifinsu da kanshi ya zaɓi masu kai amarya mutum shida har da Sa'a kuma da ƙawa amarya ɗaya. Ango ya kawo mota siyana aka kwashe su sai Sokoto. Sa'a kam ta yi mamakin ganin yadda gida ya cika tunda ta san mahaifinsu. Gado da kujeru kawai ya yi set ɗaya. Dangin wata kuma cewa suka yi su da kansu za su kai nasu kayan a gani a ɗakin amarya. Shi ma angon ya yi daidai gwargwado don shi ya sa labulaye da na duka gidan. Ɗaki uku da falo da kicin kuma ya sa gado a master bedroom. ‘Yan uwan uwarta kuwa sun shaƙe kicin ɗinta da kaya ga TV da freezer da kafet masu kyau. Dangin Obama kuma sun nuna mata gata don suna da nasu kayan. Na haka gida ya fito fes. Kallo kawai take yi tana girgiza kai, zargin ma da take yi shine ko lokacin bikin Ummi dangin ubansu ba su yi hidima kamar wannan ba. Amma yanzu saboda sun fi son Maryam da uwarta gashi nan sun fito da kuɗi sun kashe. Kwana ɗaya suka yi suka baro amarya suka dawo. Har kuwa suka zo gida Sa'a tana ta wasafa irin wulakancin da za ta yi wa dangin ubansu in aka tashi bikin Zulaiha da Baba. Ranar Lahadi suka dawo, Umma ta ce wa Zulaiha komawarta ba zai yi ranar Litinin ba, ta bari sai ranar Talata don akwai shirye-shiryen da take yi mata. Ranar Talata kuwa da safe bayan yaran gidan sun tafi makaranta, sai Mahmud kawai da yake wasan shi a tsakar gidan. Ta kira Zulaiha suka shige ƙuryar ɗaki. Nan ta zaunar da ita, take cewa to ya wa'annan kayan aikin da ta bata na baya kuwa. Domin yanzu wasu take so ta kara mata. Sun koyar da kai ta yi ba tare ta ce komai ba. Sai ta share ta ta bankaɗa daka ta ɗauko ta bakar leda sannan ta kama hannun Zulaiha suka zauna akan kafet ɗin da yake tsakar ɗakin. Sai ta ɗora hannunta ɗaya kan gwiwar Zulaiha sannan ta ce kina ji na ko? Ga taimako na karɓo kuma wannan malamin aikinsa kamar yankan wuƙa ne. Ki haɗa da wancan da na baki. Ta ajiye bakar leda a tsakiyar su ta kwance ta zaro wani kwalli ta miƙa mata. Ta ce kin ga wannan kwallin? Ki kula da shi sai kin tabbatar ya zo sannan zaki saka ki fito ki yi ƙoƙari ki kalli ƙwayar idonsa. Ko na sakan ɗaya ne an gama domin sunan shi da sunan shi aka haɗa kwallin. Ta kuma sa hannu ta zaro wata 'yar kwalba irin ta fiya-fiya ta ce wannan kuma turare ne kamar dai wancan, shi ma da sunan baban aka haɗa shi. Rana ɗaya zaki yi amfani da su ki fito masa gaba ki ɗaya ki saka kwallin ki shafa turaren ki fito masa. Turaren kaɗan zaki shafa don ya ce yana da ƙarfi. In dai kika yi haka ya bani tabbacin ko sati ba za a yi ba zai fara magana auren ki. Dan soyayyar ki ta so masa za ta yi tun daga ka sai ya ji ta kamar zai yi amai. Ta karɓa tana jujjuya su ba tare da ta ce komai ba. Sa'an ta nuna ta da yatsa ta ce kin ji dai na faɗa miki don wannan auren idan bai tabbata ba garin nan sai ya gagare mu zama, kina da ji tun ba a je ko ina ba dangin ubanku sun fara yar mana da magana. Ta ce insha Allah umma zan yi yanda kika ce. Sai da aka yi azahar sannan Zulaiha ta shirya ta koma Kanan. Abincin da ya fi so shi ta dafo, wato wainar shinkafa da miyar taushe, ta sha tantakwashi, sannan ga zobo wanda aka hada da lemon zaki da kayan kamshi na musamman ta ajiye masa a tebur. Ta san duk ranar Alhamis rana ce da suke lissafi a kasuwa, su lissafa cinikin da suka yi a satin da kuma kayan da ya musu saura a shagunan shi. Don haka a gaji yake dawowa da yunwa. Sai da ya wanka sannan ya fito falon, daga ita sai auta suna yi rasu. Bai saurare su bai wuce danin ta tashi ta zuba mishi abincin. Kafin ta gama zubawa ya cika kofin da zobo ya shanye. Ta tura mishi kwanon wannan ta ce to ai ka koshi ma ka cika cikinka da zobo. Ya ce saboda kin shirya min rowa ko? Ta dariya ta ce ni na isa na yi wa mai gida rowa. Sai da ya ci ya koshi sannan ya dawo wajen TV ya zauna ya ɗauki remote ya kai BBC. Kafin wani lokacin kuwa auta ya tashi ya masa sai da safe ya shige ɗaki. Hira suka yi sosai yana bata labari kala-kala tana ba shi amsa irin waɗanda yake so. Kawo yanzu ta riga ta saba in dai ba faɗa take so su yi ba, to hirarrakin kawai ake yi. Ya bata labari duk irin wanda yake so ta saurara. Ta karance sosai don haka ta san amsar da yake so, ta san amsar kuma da idan ta bayar faɗa za su yi. Dama ita tuni ta haƙura da bayyana masa ra'ayoyinta in suna hira, domin shi ra'ayin shi in dai ba nashi ba to ba mai kyau ba ne. In wani abu aka yi a TV to in ya faɗi ra'ayin shi sai dai ta ce haka ne, dai in dai ra'ayinta ya bambanta da nashi ko sauraron ta ma ba zai yi ba, balle ya fahimci inda ta sa gaba.
A inda ya tsaya da bata labarin, ya mayar da hankalin shi ga TV yana sauraro. Sai da ta fahimci ya gama sauraro, sannan ta gyara murya ta ce, "Abba." Sai da ya kalle ta sannan ya amsa, "Na'am." Ta sunkuyar da idanuwan ta ce, "Ina son koma Islamiyya." Ya tashi zaune daga kishin gidar da ya dube ta sannan ya ce, "To, Islamiyya kuma? Ai yanzu yan ajin ku sun yi graduation, sai dai idan ajin 'ya'yanki zaki shiga." Ta dariya ta ce, "Ba su gama ba tunda maman Farida har yanzu tana zuwa. Kawai dai na san dole na koma baya tunda an wuce ni sosai, kuma tunda karatun addini ne ai ba gama shi ake yi ba. Insha Allah duk ajin da aka sani ma daidai ne." Yace, "Haka ne, Allah ya bada sa'a." Ta ce, "Amin ya Allah. To zaka siyo min fom din gobe?" Yace, "Auke da kike ɗaliba su ma sai an sake siyo miki fom?" "Yi mana, na fi shekara 10 farabona da makaranta, kuma sun san kai ne ka hana ni. Ai gara ka siyo min fom ɗin su san da izinin ka na koma." Yace, "Haka ne." Washe gari kuwa yana tashi ya je islamiyyar da kanshi ya siyo mata fom ɗin. Ya biya kuɗin makaranta da na littattafai, sannan ya kawo mata fom ɗin dan ta cike, in za ta tafi sai ta tafi da shi. Daga wannan ranar ta koma islamiyya wadda suke zuwa ranakun Alhamis da Juma'a da yamma. Ajin baya aka sa ta, amma bai dame ta ba saboda tana son karatun. Ba sauri take ta gama ba, fahimta take so. Ta ji daɗin komawa islamiyyar nan saboda ko babu komai ta samu ta dinga fita daga gidan tana shan iska, kuma a tattauna da yan uwa mata, a yi raha, a san me duniya take ciki. Tunda ta dawo daga hutu take jira ta ji ranar da za a ce Baba Karami zai dawo. Bata ji ba har gashi an kai sati 5. Ahmad din da take so ta tursasa wa zuciyarta barinsa shi take gani kullum, saboda duk da yana bautar kasa yana yawan zuwa gida, domin inda aka kai shi babu aiki sosai kamar yadda yake faɗa. Kuma kullum ta gan shi ƙara san shi take yi. Tana da lambar wayar kowa na gidan har Ahmad din. Tana son ta mishi magana ko hira ne su rinka yi ta WhatsApp, amma tun so ɗaya bata ƙara ba. Shi ma da ta yi sai da ta yi nadama. Rana haka kawai zuciya ta ruɗe ta da ta gan shi a online ta tura mishi da salam. Tana kallo bai buɗe message din ba, kawai sai ji ta yi an kwala mata kira daga falo, "Zulai." Ta ɗauki muryarsa, amma sai ta ji wani malolo ya tsaya mata a makogaro saboda ta tsana ce mata Zulai. Kuma yana ji tana faɗa da auta akan ya daina ce mata Zulai, amma shine shi ya mata irin wannan kiran kamar wata mai aiki. Kafin ta fito ya sake kwala mata wani kiran. A tsaye ta same shi kusa da ƙofar ɗakin sa yana kallon waya ba tare da ya kalle ta bai ce, "Me kike mini sallama ta WhatsApp?" Ƙarar mamaki ya bayyana a fuskarta, amma da yake ba kallon ta yake yi ba bai ma sani ba, sai da ta galla mishi harara ta haɗiye wani malolan da yake makogaranta, sannan ta ce, "Ba komai." Ba tare da ya ce mata komai ba ya ja tsaki ya koma ɗaki ya rufe ƙofa. Ta ɗauki mintoci tana tsaye a nan tana takaici kafin ta juya ta koma ɗakinta, tana mamakin shi ɗin wani irin bakauye ne da ba zai amsa mata ba ta WhatsApp ɗin, sai dai ya taso ya zo yana wani kiran ta Zulai. Daga rana bata sake mishi message ba, sai dai kawai ta duba profile picture ɗin shi wanda ta riga ta yi saving a wayarta, ta ta kallon shi kawai. Ranar Juma'a tun da safe aka kirawo Abba akan Babba Hassan ba lafiya. Nan da nan kuwa Abban ya je ya kai shi asibiti, likita ya duba shi, sabe sallame su da magunguna suka koma gida. Suna da mai aiki guda ɗaya, ita ma dattijuwa ce amma ba ta kwana. Da yake anguwar take, idan aka yi sallar isha'i sai ta tafi nata gidan ta kwana. Gashi babu Yalwa yanzu ba ta gani sosai, an yi mata gilas amma ba ta son sakawa. Yaran su kuma su Baba Aliko da kannan shi ba Kano suke zama ba. Amina ce kawai a Kano, ita kuma yaran ta kanana ne, sai Aisha wadda ita dan uwa ta aura suna bici. Yaran su duk maza ne kamar na Abba. Na haka sai dai Aminan ta zo kullun ta koma ga nisa. Abban da kanshi ya ce kada ta kuskure ya ji an ce kullun sai ta zo. Sai bayan la'asar ya gama da babba ya koma kasuwa, amma ya kasa nutsuwa. Ya kamata a ce akwai wani a wajen su babban, musamman dan uwa ba mai aiki ba, ko babu komai sai a samu nasu a kusa wanda zai ɗebe musu kewa. Yaran shi duk maza ne, kuma mace ya dace ta je musu ko sati ɗaya ne ko kuma duk ƙarshen mako. Yana ta tunani amma ya rasa yanda zai ce, dan ko abincin ma duk yaran sun ɓace masa. Yana zaune sai Rabu ta kira shi don Madi ya fara mata babba ba lafiya. Ma ta mishi a kasuwa ta ce, "Ya jikin babban? Madi ya ce mun kun tafi asibiti." "Eh, mun dawo ma, magunguna aka bashi aka kai shi gida. Ya babu Yalwan da ido?" Ya ce, "Mun suna nan, tunani ma nake ya kamata a ce ko a yaran mu a tura musu wata.
Su ɗebe musu kewa ko na kwana 2 ne, amma duk 'yan matan namu sun ɓace min aka. Duk wanda na tuna na san tana makaranta. Ta ɗan yi gyaran murya ta ce haka ne, babu Yalwa ma ba lafiya ne da ita ba. Ya jikin nata? A'a, ita alhamdulillah, kin san dai tsufa. Daga su har mai aikin tasu duk gayye tsofaffi ne, musamman yanzu da babu Yalwa take jinyar babba. Kin ga idan da mai jini a jika ko hira aka yi ana dariya, ai sai a ɗan ɗebe musu wasu hidimomin. Ta ce haka ne, to ai ko Zulaiha sai ta je tunda gidan babban kaga a ƙofar famfo ne. Ko a ƙasa sai ta karasa makaranta, in ya so in ta kwana 2 a can sai ta dawo kafin nan sun ɗan huta ko. Da zumuɗi ya ce ai kuwa haka ne, ki bata kuɗin mota kawai ta tafi. Zan yi mata waya ta haɗa kayanta, in ta yi musu sati sai ta dawo. Ta ce ni ma ina son zuwa in dubo su, sai mu tafi tare, in ya so sai na dawo na barta. Ya ce to shikenan. Nan suka yi sallama. Ji ta yi kamar za ta yi bindiga da aka ce za ta gidan babba ta kwana. Da ba dan abu ne ya faɗa mata ba, gaskiya da ba za ta ba. Tunda ta zo garin nan ko abban ya ce ta je ta gaishe su, daga makaranta ma ba zuwa take yi ba, sai dai idan daga gidan ne ya ce su je da su Madu su gaishe su. Haka ta haɗa kayanta tana yi tana zumbura baki suka kama hanya ita da momi. Nan da nan kuwa suka isa gidan. Mai aikin tana nan, ita ta musu maraba ta kawo musu ruwa. Babu Yalwa na ta murna Zulaiha za ta kwana 2. Nan da nan aka nuna mata ɗaki ta kai kayanta ta dawo falon gidan ta zauna ta ɗaura domin TV a kunne take. Mami tana zaune suna yin hirarraki da Babu Yalwa. Wayar ta ce ta kara ta ɗauka. Auta ne ke magana bayan ya gama faɗa mata abin da zai faɗa mata ta ce to sannu sannin shi da zuwa, ni ma yanzu zan dawo. Suka yi sallama ta ajiye wayar ta dubi Baba Yalwa ta ce baba ne ya zo, shine auta yake faɗa min. Nan ta buɗa ta ce mai gida ya zo, maraba maraba, dan Allah ki ce mishi ina gaisuwa, zan zo mu kunce jaka. Zulaiha da ke cikin falo tana jiyo su, ji ta kamar ta yi bindiga saboda takaici. Sati 6 tana jiran dawowar shi amma bai tashi zuwa ba sai da aka kawo ta nan. Tana nan tana tunanin dabara ta ji momi na sallama za ta tafi. Ai kuwa ta ta fito daga ɗakin ta tsilli tsilli ta ce momi bari kawai na zo mu tafi, in ya so gobe na dawo. Na yi mantuwa. Momi ce ta kalle ta ce me kika manta Zulaiha? Ta sun koyar da kai ta amsa da murya ƙasa ƙasa fad. Audan wannan ai sai a siyo miki a nan ma. Mai aikin Baba Yalwa ta ce ai ko ni ma sai na siyo miki wannan. Momi ta ce shikenan ma kin ga yanzu za a siyo miki ita. Ta zaro ₦500 ta ba mai aikin ta ce in kin siyo kya siyo omo da canjin. Ta yi musu sallama ta tafi ta bar Zulaiha tana ta faman cika tana batsewa. Gashi Babu Yalwa ta ishe ta da surutu. Haka ta kwana tana juyi tana zancen zuci. Ta je yi wa kanta alƙawarin tabbas sai ta je gidan kafin ya tafi, tunda ta san in ya zo sai Lahadi da rana yake tafiya. Ranar Lahadi da sassafe dabara ta faɗo mata, kunu ta damawa su babba ta dumaman tuwo, dan shi babba kullum sai ya ci dumame. Nan da nan kuma ta gyara falon ta ajiye masa abincin ta cewa Baba Yalwa tana da test. Ranar Litinin kuma ta manto littafin ta a gidan Abba, za ta je ta ɗauko don ta yi karatu. Babba ya ce in dai abban naku ne zuwa jimawa kaɗan za ki gan shi. Ko ki ga wani daga gidan ki waya ki faɗa masa sai a tuwo miki da shi. Ta ce babba ai ba za su gane inda littafin yake ba, don ko ni ma sai na duba. Na daɗe ban yi amfani da shi ba. Gashi ɗakin duk a burkice yake. Ya kawo kuɗin mota ya bata ta kama hanya tana ta sauri. Tana shiga gate ɗin gidan ta fara godewa Allah da ta gama da ta ga babu motar abban. Ta san tabbas baya nan shi da Madu. Dan in dai Madu baya tare da shi to yana makaranta. Dan idan akwai wanda take jin zai iya bata mata aiki to Madu ne. Dan haka ta shiga tana murna. Ta samu auta da Khalifa falo suna yi rasu ta wuce su zuwa kicin. Ta gaida momi. Ita kanta momin sai da ta ce to ai da kin yi waya da kin hutar da kanki an kawo miki. Ai da yake sai na nemo littafin momi shi yasa kada na sa mutumi na aiki. Nan ta wuce ta shiga ɗakin ta laluba inda ta ajiye kayan aikin nata ta ji kwalin yana nan. Turaren ma haka ta fito da su ta kalle su ta jijjiga kai sannan ta ajiye su a gefen madubi saboda sai ta ji motsin shi za ta shafa. Suna yin ido huɗu ita ma suna yin ido huɗu ita shikenan ta yi mijin aure. Ta haura minti 30 a ɗakin bata ji wani motsi ba da yake nuna mata baba yana gidan, dan shi mutum ne da baya buya. Ta fito falon auta yana nan akan dining table yana gima wayar momi. Ta ce Autares ya baba ya fita ne? Ka san bana nan ya dawo ban gaishe shi ba. Bai dago ya kalle ta ba saboda baya sanya.
Baya son yayi missing ɗin game ɗinsa da yake yi. Ya ce kafin ki shigo suka tafi gidan babba shi da yaya Salim, daga can zai kai shi airport ya wuce. Ai mutuwar tsaye ta nan saboda takaici. Da yake hankalinsa yana kan game ɗin da yake, bai ma kula da halin da ta shiga ba. Da ƙyar ta ja kafarta ta koma ɗakin, ta tsaya a gaban madubi tana kallon fuskarta tana tunani. Ta rasa me ke faruwa, ga ta dab da baba ƙaramin amma sai ya dinga yi mata nisa. Wannan sabanin yayi matuƙar bata mata rai. Ta murmushi yayin da wata dabara ta faɗo mata, tunda dai gidan babban suka tafi. Ƙwallon da turaren ta ɗauka ta jefa a jaka, ta yi wa Momi sallama tana faɗin, "Momi, bari ne sauri na koma dan na yi wa babba abincin rana." Momi ta ce, "To ki gaishe su, akwai dai kuɗin mota a hannunki ko?" Ta ce i. Suka yi sallama ta kama hanya tana sauri kamar za ta tashi sama. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.